Ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawowa inda a ce kafin mu kafa gwamnati a zo a ce ni za a yi min wannan abun. Billahi lazi, duk wanda ya zo ya gaya min, wallahi zan ƙaryata shi in ce ƙarya ne. Ba don komai ba, saboda ni na san irin tsarin da muka taho. Abin da muka zo mu yaƙa shine harkar daba da dabanci. Kuma mai girma gwamna muna tare da shi, mun yi aiki da shi tun daga 2018 da Allah ya kawo shi, aka ba shi takara, har aka zo aka yi primaries, har muka zo har kawo lokacin da Allah ya zo ya ba shi gwamnati. Ni ke ga maka, mun yi aiki da shi. Duk inda mai girma gwamna zai je, mota ta ce a gaban tashi. Ni na san irin tausayinsa, na san irin juriyarsa, na san irin yadda baya son ya ga an tashi hankali. Ni abin da nake so ko in ga ma al'umma cewa ba magana, ni ko abin muka zo ido mu ga wannan mataki za a ɗauka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Yau ma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu damar shigowa, kuma wannan shigowa ce ta musamman, ba don komai ba, don mu yi mu Allah godiya kan ni'imomin da ya mana, kuma yi mashi godiya irin yadda yake ba mu kariya, yadda yake tsare mutuncin mu, yake tsare imanin mu, yake tsare lafiyar mu. Allah mun gode. Abu na gaba kuma, muna gode ma 'yan uwa masoya. Wannan iftila'in da ya faru da ni, hakika na ƙara tabbatar cewa lalle ɗan adam yana da daraja, kuma ka ci gaba da mutunta ɗan adam, kuma duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka yi alkhairi. Watakan shi alkhairi ba ka gane ranar alkhairi sai ranar da aka jefe ka da sharri, to za ka ga wannan alkhairin ya zo ya baibaye ka. Masoya, wannan abin da ya faru, na ga soyayya ba ma wai a Kano ba, daga wani state ɗin ma an bubbugo waya, an yi wata satasai, ana jajanta mu abin da ya faru da ni. To na gode ma dukkanin masoya, dukkanin waɗanda suka yi wannan abubuwa, suka taya ni wannan alhini, na gode masu, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Abu na gaba kuma jan hankali ne ga mu 'yan siyasa, ga mu da muke ƙoƙarin mu ga cewa muna son mu jiɓinci al'amuran al'umma. To duk wanda yake son ya ga jiɓinci al'amuran al'umma, ya sani cewa ba ƙaramin nauyi ba ne a kan shi, kuma ya sani cewa wallahi azim a rayuwar nan duk abin da ka shuka sai ka girbe shi tun daga duniya har lahira. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi abin da yake da alaƙa da Allahnka kai tsaye. Kada ka yadda ka yi abin da zai zama yana cin karo da umarnin Allah Ta'ala. Kada ka yadda ka yi zalunci. Kada ka yadda a matsayinka na ɗan adam, kai da kake harka, kowace irin harka kake a rayuwarka, ko irin tamu ta siyasa, ko wata irin harka, ko a wani irin yanayi ka samu kanka, Malam Abubakar, kada ka yadda ka zama kana da hannu ta kowace irin yanayi wajen ka yi sanadiyyar mutuwan mutum, ka yi sanadiyyar mutum ya rasa rayuwarsa. Kada mutum ya yadda ya wannan kuskuren. Wannan kuskuren a rayuwa ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Kuma duk wanda ya zo duniya, ƙarshen taɓaɓɓe shine wanda ya zo duniya, Malam Abubakar, ya zama a zuwan shi duniya da ya zama ya yi sanadiyyar kashe wani, ko ta siga ba da shawara, ko ta siga zaunawa a tattauna ta kowane yanayi, ko kai a ce ma kai ne zaka je ka aiwatar da kisan da kanka. To shi kisan mumini ta kowace siga idan ka yi shi, ko shawara, ko ta wane yanayi idan ka yi shi, wallahi sai Allah ya tsaga ya baka rabanka. Kuma abin nake jan hankalin al'umma in gane cewa ba ƙaramar illa ba ce ba. Mutum na farko da ya fara sunnanta kisa a duniya shine ɗan ɗan annabin Allah, Annabi Adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, ya ga mana cewa duk wani kisan da za a yi tun daga wancan kisan har a tashi duniya, duk kisan da za a yi, to sai an tsaga mu wannan bawan Allah kasansa a ciki. Saboda haka kakka yadda ka yi zama kayi ta'awuni a wajen kai wani ɗan adam lahira, ba ƙaramin masifa ba ce. Kuma Ƙur'ani ya gaya mana cewa, Allah Ta'ala yana gaya mana cewa, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha abadan wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban alima. Ba ƙaramin masifa bace ba.
Kala kala. Allah ya ce ya la'anci mutum, zai saka shi jahannama, Allah ya yi fushi da shi. Duk wannan masifa ce akan wanda ya kashe mumini. To kai kana tunanin cewa za ka zo duniya da sunan kana musulmi, har wanda ya zo duniya bai taɓa kallon gabas ya sallah ba ya fi ka gata a gurin Allah? Me gata? Ba mu taɓa je an ce mutum da wanda bai musulunta ba an lissafa mai wannan masifai. Daga munafiki sai wanda ya kisa na wanda yake kashe mumini da gangan, su ne Allah ya tara mu wannan bala'o'in. Amma wanda yake kafiri, wa mutum aka ce za a zo Allah ya fushi da shi ba, Allah zai mai kaza, Allah zai mai kaza. Saboda haka ina ga mutane, duk abin zaka nema a duniya, ka neme shi ta harka mai, ka neme shi ta hanya mai kyau. Kada ka zama a ce ko me za a yi, kakka yadda ka zama sanadiyar kashe wani, kada ka zama sanadiyar kai wani lahira. Wannan ƙarshen magana kenan, wannan shine ƙarshen gaskiyar magana. Duk abin da za ka yi a duniya
Injiniya, wannan gwamnatin fa taku ce, sannan kuma ku ne kuka kafa wannan gwamnatin. A ce kuma an zo ana irin wannan, ku a matsayin ku na waɗanda kuka samar da wannan gwamnatin, an ji kuna cewa irin kuna irin wannan maganganun, yaya kuma na waje za su dinga kallon tafiyar gwamnati?
Wallahi sun matallahi, Malam Abubakar, ko Allah ne ɗaya ko ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawowa inda a ce kawun mu kafa gwamnati a zo a ce ni za a yi min wannan abun. Billahi lazi, duk wanda ya zo ya gaya min, wallahi zan ƙaryata shi in ce ƙarya ne. Ba dan komai ba, saboda ni na san irin tsarin da muka taɓo. Abin da muka zo mu yaƙa shine harkar daba da dabanci. Kuma mai girma gwamna muna tare da shi, mun yi aiki da shi tun daga 2028, tun daga 2018 da Allah ya kawo shi, aka ba shi takara, har aka zo aka yi primaries, har muka zo har kawo lokacin da Allah ya zo ya ba shi gwamnati. Ni ke ga maka, mun yi aiki da shi. Duk inda mai girma gwamna zai je, mota ta ce a gaban tashi. Ni na san irin tausayinsa, na san irin juriyarsa, na san irin yadda baya son ya ga an tashi hankali. Wallahi Malam Abubakar, nake gaya maka, hon kawai zan yi ma dan Adaidaita Sahu, amma nake gaya maka, Malam Abban nan sai ya sauko ya ba dan Adaidaita Sahu nan haƙuri, ya ce ayi haƙuri. Kuma ni sai mun faɗa, ya ce injiniya a daina, a rinka tuƙi a hankali. Wanda yake da wannan abin, ai ka san ba za ka taɓa tunanin cewa shi za a zo a ce yau gashi a cikin gidan shi a zo a ce za a yi irin wannan ta'addancin, ka gane ko, ya ba abin ya wuce haka nan ba. To ni jin hankalin nake yi kuma kiran nake mai girma gwamna, ni a ɓangare na, har ga Allah, har ga Allah, ni da masoyana, dukkanin wani ma wanda tabbatar dan kishin Kano ne, kuma duk wanda yake kaunan mai girma gwamna, na san ana nan an zura ido a ga wanne mataki zai ɗauka. Kuma kamar yadda na faɗa, gidan nan ko ina kyamarori ne, ko ina cike yake da kyamarori, ba ka buƙatar wai sai an je ma wani neman haɗa hujjoji. Kuma security da suke gurin nan a gaban sa aka yi, babu wani abin da aka yi ba mu da gani sai mutanen nan ba. Inda a ce yau da gani sai su ne a wani ɗaki da to duk abin da aka yi a nan gurin, ai shi ya gani. Mai girma gwamna, ina gama gaishe shi abin ya faru, ina gama gaishe shi abin ya faru. To ni babban abin nake jan hankali, muna nan mun zura ido, muna so mu ga wani adalci za a yi, kuma wani irin mataki za a ɗauka don a daƙile auko wannan abu a gaba. Saboda duk wanda suke da hannu a cikin wannan abun, wallahi azum, maƙiyan mai girma gwamna ne, maƙiyan gwamnatin manyan da Kwankwasiya, maƙiyan al'ummar jihar Kano ne. Abin da muka fara ya ƙare, Allah ya bamu gwamnati, abubuwan da muka ba shi yafe ma 'yan daba da zuwa a ba sana'o'i. Saboda mu abin da muka zo, mun zo ne mu anshe wuka a hannun wa'annan yara matasa, a danka masu littafi da biro. Ka gana
Amma a cikin wannan, a wancan tattaunawar da kai ta baya, akwai ɗaya daga cikin jami'an tsaro na gidan gwamnati da ya fito yake cewa idan har ka tabbatar abin nan ya faru, ya yiwu an yi maka, ka zo ka same su a tattauna, sannan a ga irin hukuncin da ya kamata. Shin ka ga wannan koko menene?
Malam Abubakar, ban ma ji wannan ba sai a bakinka. Ni fa yanzu ina lambar mai girma gwamna, ya lamba ta. Ka ga magana wai ka ce ko ba fa a cikin keji nake ba. Duk harkar Kwankwasiya ina lambar jagora, ina lamba ta. Ina lambar Kwamar Aminu Islamu, ina lamba ta. Ina lambar shugaban jam'iyya, ina lamba ta. Ina lambar Sunusi Bature, ba shi ba ne mai gane ya shugaban gwamna? To ina lambar shi, ina lamba ta. Ni wai ka amana a cikin tsarin na a gefe nake. Dukkanin wa'annan nake gaya maka, ɗauko Sunusi Bature, ɗauko shi protocol Abdullahi Rogo, ɗauko mai bin shi Alhaji, ka gane ko? Dukkan wa'annan mutanen tare da su muka aiki. Ba wani wanda yake wanda zaka zo kai. Ni billahi lazi, a lokacin ma da ba mu da gwamnati, an dawo hutun corona, kaga Sunusi Bature lokacin ma ya ba office ya tafi harkokinsa. To nake ga maka, a gona ma yake samun labari, saboda in ya ga na fito ya san cewa fita za a yi da mai girma gwamnati. Injiniya, har yanzu ana fita. Haji Abdullahi Gorogo zai zo iske ni a gona, akwai wani kanti akan kwana gidansa a nan Rijiyar Zaki. In na tsaya gurin, wallahi ni ban ma gan shi ba, zai tsaya ya zo ya gaisa, ya ga masoyin gwamna. Saboda ni ba ɓoye nake ba, duk inda nake da yawo da hoton mai girma gwamna nake yawo a bayan mota na, ka gane ko? In ka ɗauko wannan kanin dan uwan mai girma gwamnan, wannan Balarabe, shi ma dai wajen area me yake.
Wallahi ban ma gan shi ba, ina cikin Hamas da Hama wani sto Hamam. Zan zo iske shi ya tsaya bakin mota na yana jiran mu gaisa da shi, saboda ya ga masoyin mai girma gwamna. Ni abin da nake so ko in ga ma al'umma cewa ba magana, ni ko abin muka zo ido mu ga wannan mataki za a ɗauka.
Su wannan duk da ka jero, babu wanda ya kira ka ya ce ka zo ko kuma ya ma jaje akan abin da ya faru?
To ai shine abin da nake gaya maka, abin takaicin yau inda daga ne ka ce wai ana cewa wai in zo in tabbatar da hujja. Mu yanzu akwai wanda zai ga mun san mai girma gwamna? Ai babu ka da shi. Mu ne muke kare shi. Lokacin da yaren ne TikTok ta zo ta abin ta, ni ne mutum na farko na fara zuwa na kare shi, saboda ce mu duniya ƙarya ne, mai girma gwamna tare muke da shi. Daidai da sigari baya bari a kunna a ofis ɗinsa. Duk wa'annan yaran da suke wani abu, in suna ganin idan suna san babansu ne, ba su taɓa yin abin da ba daidai a gaban shi ba. Mun san mutumin kirki ne. Ka gane me yake nufi? Na zo na ce ƙarya take yi, ba ta da wata alaƙa da gwamnatinmu. To mu muke sa mai gwamnati rigar kariya. Ni dai abin da ke so kuma Abubakar, a takaicen takaicewa, ni na ja hankalin al'umma, kada ka yadda ka zama asararre. Asararre shine wanda ya zo duniya ya koma, ya zo duniya ya kashe wani. To wannan yayi zuwan kare a karofi. Wallahi sun matallahi sai mutum ya gwammace bai zo duniya ba. Duk wanda ya zo duniya ka kuskura aka tattauna da kai, ko aka yi mitin, ko aka rufe, ko aka wajo shi wai dan ka zo ka wai a kashe wani da kai, ko kai kisan, ko ka bada umarni, ko ka bada shawara ta kowace irin siga, billahi lazi ta'awun ne, kuma kina cikin wannan masifai. Abu na ƙarshe, Malam Abubakar, da zan gaya mu dukkanin wanda yake tunanin wai zai iya kashe ni, ni fa sai muka shiga harkar gwagwarmaya, me yasa muke cewa mu umarni muke da al'amurin bil ma'ruf wan nahi anil munkar? Wannan magana nake ga maka, Malam Abubakar, ni wallahi in nake a cikin mota na tun daga 19 da lakafin ya yake yawo. Amma an kun zo kun kashe ni, kan ku sha wani wahala ku buɗe bayan burga lakafin nan ku ɗauka ku rufe, bayan an je neman ganye ba. Mu mun shirya mutuwa, kuma wallahi sun matallahi ban taɓa tsoron mutuwa ba, saboda na tabbata ba zan taɓa mutuwa ba sai lokaci na yi. Duk irin rintsin da muka gintu a baya, inda a ce mutuwa tana zuwa kafin lokacin ta, da nan mun zama tarihi a harkar nan. Saboda na tabbata mutum ba zai mutu ba sai lokacin shi yayi. Kawai abin da nake buƙata adalci. Ka gane? Kawai abin da nake buƙata adalci. Kuma ni na tabbata Malam Abba mutum ne mai adalci. Ina nan ina zara ido, saboda gidan cike ke da kyamara. A ɗauko abin nan a nemo suwaye suwaye suka zo a cikin Hilux ɗin nan, suwane ne yaran, suwaye, waye ya sa su, kan wani dalili. Inda an haifar da wannan abun kun yadda da yanzu wannan shine topic. Wallahi har gwamnati ta kare ai wannan shine topic din da a zo da shi. A zo a ce an kashe irin wa'annan familin a wannan gidan, ko da a ce kai ko karnuka aka kashe, sai ka yawan mu mun kai mu kusan bakwai ne ko takwas, ko karnuka aka kashe guda takwas a gidan gwamnati ya zama labari.